ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 6. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga dukkan mutane baki ɗaya cewa su kiyayi rayuwar duniya, su kiyayi shaiɗan zai ruɗe su, rayuwar duniya za ta ruɗe su. Inna shaytana lakum aduwwun, Allah ya ce kuma lalle shaiɗan makiyi ne gare ku, fattakiduhu aduwwa, ku riƙe shi abokin gaba da kyau. Innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yana kiran jama'arsa ne, tawaggarsa ne domin su zama 'yan wuta. Duk lokacin da ka ganka akan wata turba ta shaiɗan, to iya makurar hanyar, iya inda za ka isa shine zuwa ga azabar Allah. Mutum bai taɓa hawa kan turba ta shaiɗan kuma ya bulle zuwa ga alkhairi ba. Saboda haka muka yi magana akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, ka kiyayi duk wata hanya ta shaiɗan. Ka kiyayi duk wata hanya ta shaiɗan. Baka san a ina al'amarin Allah zai cin maka. Wannan yana daga cikin mafi haɗarin abin da rayuwar duniya take da shi, shine baka san a ina za a ɗauke ka. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye ƙa'ida ma rayuwar ɗan adam, innamal a'malu bil khawatim. Annabi ya ce rayuwa ba farkon ba ƙarshen. Bari an yi tahajjud da kai, an yi ƙiyamun laili da kai, an kayi sadaka, kayi duk abin da za ka yi, sai ƙarshen ya zo ya ɓaci, to ƙarshen da shi za a hukunta ka. Duk yadda mutum ya ɓata abin da ya ɓata a baya, sai ya zo ya gyara kuma ya ƙare a gyare, to a gyare za a karɓe shi. Duk yadda mutum ya gyara, saboda haka duk abin da muka yi a baya, ajiye labarinsa ka yi fatar samun sakamako, amma dai a ina za a cin maka? A ina za a cin maka? Innamal a'malu bil khawatim. Ayyukan da duk muke yi ba farkon ba ƙarshen. To kullum ka samu kanka a inda ka samu kanka, ka dinga tunani a wannan waje da ka samu kanka za ka iya rabuwa da rayuwa a waje. Za ka iya rabuwa da rayuwa a waje. Saboda haka innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Wallahi duk ayoyi da kaji ake magana akan shedan, shedan ka nisance shi, ka nisanci hanyarsa, soyayya ce kawai ba a so ka zan dan wuta ne. Domin in dai ka bi hanyarsa, in dai ka bi hanyarsa, to ba za ka taɓa tsira ba. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. To za mu tashi farkon aya ta 7, sai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Allah madaukakin sarki ya ce allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, lahum azabun shadid. Allah ce suna da azaba mai tsanani ranar alkiyama. Yana daga cikin mafi munin matsaya da bawa zai tsaya a kai a ce ya kafirce ma Allah. Kafirci. Allazina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani. Domin wanda ya kafirce ma Allah ta kowace fiska, wanda ya kafirce ma Allah to ya yi faɗa ne da Allah, ya ƙaryata Allah, ya musa Allah, ya ƙaryata manzannin Allah, ya ƙaryata addinin Allah. Shi yasa Allah ya kira shi mafi sharrin halittu. Innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannama.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
Allah ya ce innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin, waɗanda suka kafirce ma Allah daga cikin Ahlul kitabi da mushrikai. Innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin fi nari jahannama khalidina fiha. Allah ya ce suna wutar jahannama har abada. Allah sai ya ce ulaika hum sharrul bariya. Allah ya ce su ne mafi sharrin halittu. Duk wani halittar Allah har ƙwari mafi sharri Allah ya ce kafiri. Mafi sharri kafiri. Duk waɗannan ƙwari da ka gansu suna tasbihi ga Allah. Duk wanda ya kafirce ma Allah, in ka ji ana abu kaza kafirci ne kar ka yi, a'a, fito na fito da Allah ne. To fito na fito kuma ko da iyayenka bai kamata ka yi ba. Kafirci fito na fito da Allah ne. A wani gu ya ce inna sharrar dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce inna sharrar dawabi inda Allahi addabatu ismun li kulli ma yadubbu alal ardi. Duk abin da ke tafiya a bayan ƙasa ana ce mishi dabba. Allah ya ce inna sharrar dawabi inda Allahi, mafi sharrin dabba da ke tafiya a bayan ƙasa a wajen Allah, alladhina kafaru, Allah ya ce kafirai. Mutum na ƙarshe masharranci, mutum na ƙarshe maras albarka, Allah ce kafiri. Duk lokacin da kaga ana ce ma abu kaza kafirci ne, ka kiyaye wa abu kaza kafirci ne, kana so ka isa ne zuwa ga mataki na ƙarshe na asara. Waɗansu kafircin sun ƙaryata Allah su ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ƙaryata musulunci su kai ba su yadda ba. Tabbatuwar Allah shine mahalicci, tabbatuwar addinin musulunci addinin Allah ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Hankali illa fiyayye ma zai fahimta. Hankali illa fiyayye ma, to me da ka yi musu? Da waɗansu suna nan su Allah ma ba su yarda da shi ba. To abubuwan da suke faruwa halittu ba suka ce nature ne, nature. Ai ba za ta saɓu ba, ai a ce nature. Ba zai yiwu ba. Lissafin in dai za a yi shi dalla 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 ba zai yiwu ba. To ya za a yi nature? Idan fa nature ne, doctor, kamar yanzu yadda muke nan aka kawai yanayi ya samar da mu. To wannan yanayin kuma shine ya samar da mata. Kenan ba fa an yi mata don mu ne mu don mata ba, dukan mu kawai yanayi ne sai muka samu kanmu, kuma da aka zo zama sai aka dace. Hankali zai karɓi wannan? Ai kana ganin mace kana ganin namiji, ka san waɗannan dama an shirya abokan zama ne. Ba zai yiwu kwatsam haka kawai su samu junansu ba. Ba zai yiwu ba inda hankalinka lafiyayye ne. So su dama kawai yanayi ne ya samar da su, Inda ma ba maza, haka kawai za su ci gaba da rayuwarsu. So mu ma haka yanayi ya samar da mu. To kuma da aka zo aka haɗu, shikenan kuma sai aka dace. Kuma haɗuwan sai ya zama shine ake kyankyasan sauran mutanen da za su rayu a duniya. Amma ba shirya shi aka yi ba, kawai yanayi ne. Haba malam. Idan mace tana da juna biyu, daga lokacin da naƙuda ya tashi, haihuwa ya taso, to duka mamanta sai ya cika da madara. Ana shirya ma ɗan da za ta haifa abincin da zai ci. Wadda tun daga shekaran jiya jiya zuwa shekarun baya ba madara a jikin mamanta. Tana haihuwansa kuma sai ya karɓi maman sai ya sha, saboda shi ba za a ba shi tuwo ba, ba za a ba shi shinkafa ba, ba za a dama mai kunu ya sha ba, wannan madaran ne. Kuma madaran sai gashi da haihuwansa da samuwarsa a lokaci guda. Yanzu wannan ba tsara shi aka yi ba? Kawai yanayi ne kawai ya kawo haka? Sannan ta ci gaba da shayar da ɗanta, lokacin da ta yaye shi kuma ta yaye shi, yanzu ya fara cin abinci kuma madaran sai ya tafi. Yanzu duk wannan yanayi ne kawai? Kai hankalinka zai baka wannan ba tsara shi aka yi ba? Wannan a ce ba tsara shi aka yi ba? Kuma ruwa ma da ya samu a duniya yanayi ne kawai. Shi ma ruwan ba wai don mu aka yi ba, kawai yanayi ne ya samar da shi. Mu ma yanayi yadda ya samar da mu, to shi kenan. Kuma da aka zo sai aka gane mu kuma ba za mu rayu ba ruwa ba. Yanzu wannan lissafin hankali zai karɓe shi? Ai ba zai yiwu ba. Kuma abin takaici, shi yanayin har yanzu an ƙi a yi wani tsari a duniya na girmama shi. Tunda akwai ranar iyaye na duniya, akwai ranar kansa ta duniya, akwai ranar kaza na duniya, ya kamata a yi ranar girmama nature shi ma na duniya. Ai nature ya yi ƙoƙari in dai haka ne. Wanda ya haka ne, ya yi ƙoƙari doctor. Tunda ya samar da waɗannan itatuwa da suke baku oxygen, ai ya kamata a ce akwai wani kara shi ma da aka mishi. Hauka ja. To yanzu hankali zai karɓi wannan yanayin ka ce wai ba zama aka yi aka tsara shi ba? Ba zai yiwu ba. Haka kawai kwatsam abubuwa suke ta faruwa. Kuma gashi shi yanayin shi kansa nature yanzu ana ta roƙon mutane kar a gurɓata yanayi, a daina sare itace. Shi yanayin ya samar da mu amma ya gagara ya kare kansa. Yanzu mutane ake roƙo kuma su kiyaye yanayi saboda ɗumaman yanayi. Ha, ba aka yi kuwa. Ai ya kamata nature kawai ya warware matsalarsa da kansa. In dai zai iya samar da ni, ya bani wannan basira da hankali, shi kuma a je ana sare itatuwa, yanayin yana gurɓacewa, kuma a ce sai an dawo an roƙe mu yanayi zai gurɓace, yar waje yana ɗumama. Ai nature kawai sai ya aikinsa wajen. Eto amma duk wanda bayi da imani haka Allah ke kiransa wawa. Yahudawa ka dubi gogewarsu a duniya, sai ka ji Allah yana sai ya ƙulu sufaha'u minan nasi. Allah sai ce za ka ji wawayen nan suna cewa.
من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
To kaga idan ba wauta ba, ai ba zai yi wannan lissafin ya fito maka cewa babu Allah. To in kuma ka yarda akwai Allah, to shi bai da kaso. In dai ka yarda akwai Allah, Najeriya ka yarda Allah ne ya yi ta, to yanzu bai kamata a kundinta a ware mishi wani abu ba? Aka ware ma yara hakkokinsu, aka ware wa mata hakkokinsu, aka ware wa 'yan ƙasa hakkokinsu, aka ware wa ma'aikata hakkokinsu. In ka yarda shi ya yi ƙasan, shi kuma ba a ware mishi komai ba. A ce kawai secularism ne, babu maganan addini, shi Allah ya haƙura. Kowa na da haƙƙi amma shi Allah ya haƙura. Jama'a mun fahimta? Saboda haka in ka yarda akwai Allah, ya kamata kuma ka yi tunanin akwai hakkokinsa a kanka na abubuwan da suka shafi rayuwarka, gudanarwarka. To shi yasa mafi sharrin halitta kafiri. Mafi sharrin halitta kafiri. Kar ka yarda wani abu na kafirci ko kafirai wai yayi tasiri a zuciyarka a matsayin abin burgewa. Kar ka yarda. Allah ya ce, wallazina amanu wa amilu salihati Amma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan ƙwarai, mu'mina kenan ko, lahum magfiratun wa ajrun kabir. Allah ya ce suna da wata irin gafara, yafiya da rangwame da Allah zai musu, wa ajrun kabir, da kuma wani babban sakamako shine gidan aljanna. Imani, aiki mai kyau. Amin. Wallazina amanu, Allah ya ce waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, lahum magfiratun, suna da gafara, wa ajrun kabir, da kuma babban sakamako a gaba ga Allah ranar alkiyama. Shine imani. Shi kuma imani shine zaren da ke kulla alaka tsakanin bawa da Allah. Daga inda aka ce kayi imani, to ka shiga cikin shadul na Ubangijinka, ka shiga cikin waɗanda zai kula da su, ka shiga cikin waɗanda yake ji da su. Kamar yadda kafirai sai ka je na wallahu la yuhibbul kafirin, Allah bai son kafirai. To abinda zai sa ya so ka kuma imani. Mafi tsadar kyauta da Allah zai maka a rayuwa shine azurta ka da imani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhib wa man la yuhib. Wa fi riwaya yu'ti al-mala man yuhibbu wa man la yuhib. Allah yana ba da duniya ma wadda yake so da wadda bai so. Yana ba da kuɗi ma wadda yake so da wadda bai so. Mutum ko zagin Allah yake, Allah zai iya bashi inda ya kuɗi. Yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhib. Allah na ba da duniya ma wadda yake so da wadda bai so, ya bashi mulki, ya bashi dukiya, ya bashi lafiya. Dukkan rikicin da ake samu a duniya Allah yakan bashi. Sai ce wala yu'til imana illa man yuhibbu, amma bai ba da imani sai wanda yake so. Faman a'tahu Allahu dina faqad ahabbahu. Annabi ya ce duk wanda kaga Allah ya bashi addini, ya bashi imani, Allah na son sa ne. Allah na son sa ne. Duniya kam Allah na ba da ita ma kowa, mai imani da maras imani, amma bayi ba da imani sai ma wanda yake so. Duk lokacin da ka ji ka kunshe da imaninka, ka gaskata Allah, ka gaskata dukkan waɗannan rukunai na imani, to alamar soyayyar Allah ce gare ka. Saboda kana daga cikin falala da zaka doge wajen godiya ma Allah akan goma ta arziki da ya maka shine na wannan imani. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Walakin Allah habbaba ilaykumul iman. Allah ya ce Allah ne ya soyantar muku da imani. Wa zayyanahu fi qulubikum, ya kayatar muku da shi a cikin zukata. Idan abu kafirci ne ka ji baka jin daɗin sa, kana kyamansa. Idan abu imani ne yana baka sha'awa, yana kayatar da kai. Allah ya ce ni na maka haka. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana, sai dai Allah ya soyantar muku da imani, wa zayyanahu fi qulubikum, ya kayatar muku da imani a cikin zuciyarku, wa karraha ilaykumul kufra, ya kyamatar muku da kafirci, wal fusuka wal isyan, da fasikanci da dukkan sabon Allah. Ulaika humur rashidun. Allah ya ce to waɗanda suka zama haka su ne shiryayyu. Sai ya ce fadalan minallahi wa ni'ima, kuma falala ce ta Allah kuma ni'ima ce. Wallahu alimun Hakim. Falala ce ta Allah, ni'ima ce. Allah ya yi ka musulmi mu'mini, falala ce, ni'ima ce. Ba wani abu da za ka ɗaga ido a duniya ka gan shi a matsayin arziki mafi kima da Allah zai ma kamar kimar imani. Bukatar rayuwarka da imani ya fi bukatar rayuwarka da abin da za ka ci ko abin da za ka sha. Saboda haka ka yi maintaining imani. Duk abin da aka ce ma na tauye imani, ka ƙaurace mishi. Duk abin da aka ce maka yana rushe imani, ka ƙaurace mishi. Duk abin da aka ce yana haɓaka imani, ka zake mishi. Domin imani yana hawa, imani yana sauka.
Innal imana yakhluqu fi jawfi ahadikum. Annabi ya ce imani yana kodewa, yana sudewa, yana lalacewa kamar yadda tufa take kodewa. Annabi ya ce ku yi ƙoƙari wajen roƙon Allah ya jaddada muku imani. Kai ma kanka aiwatar kakan ji imani in ya karu sai ka ji ka wani wali wali. Eh, randa kuma yayi kasa kasa kai ma sai ka ganka kuma ba kyau. Yana hawa yana sauka. Randa wa'azi ya kama ka da kyau sai ka ji imanin kama daban ne, yanayin sallar kama daban ne. To yana hawa yana sauka. Sannan dukkan abinda zai shiga tsakanin bawa da Allah, jama'a, shi Ubangiji abinda ke dubawa imanin da ƙarfin imanin. Allahu akbar. Yau inda al'ummar musulmai za su fahimci wannan gaban da kyau, to da insha Allahu za mu yi wani yunkuri da za mu samu nasara a rayuwa. Duk inda ka ji Allah ya ce zai taimake ku, zai tallafa muku, zai kawo muku agaji, zai shiga cikin hidimanku, shi ba yana magana ne akan masu imani, ba fa yana magana akan musulmai ba. Wannan yana daga cikin abin da da yawa mutanen mu ba su fahimta. Shi Allah ba yana kallon ku a matsayin ku musulmai ba ne, yana kallon ku a matsayin masu imani. Saboda haka duk lokacin da zai shiga hidimar ku, tsayuwar imanin ku shine dalilin da zai sa ya zama gatan ku. Allah ya ce wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim.
أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya.
رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ya ce wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim. Hakika mun aika manzanni da yawa kafin zuwanka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ila qaumihim, zuwa ga al'ummominsu. Faja'uhum bil bayyinat, manzannin suka zo wa mutanensu da hujjoji bayyanannu, amma sai suka tashi su yaƙi manzannin. Allah ya ce fantaqamna minal ladina ajramu. Allah ya ce sai muka damƙi, muka azabtar da su mujurumai waɗanda suka kafirce ma abinda manzanninsu suka zo da shi. Allah sai ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Yace ai hakki ne akan mu mu taimaka wa mu'mini. Kun ji mu'minai ko? To duk inda ka ji Allah ya ce zai taimaki wani, maganin imani yake. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Allah ya ce hakki ne akan mu. Allah ce za mu taimaki mu'mini. Inna lanansuru rusulana. Allah ya ce lallai za mu taimaki manzanninmu wallazina amanu da masu imani fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad. Allah ce da ran da shaidu za su tsaya don ba da shaida a gaban Allah, shine ranar alkiyama. Allah ce za mu taimaki manzanni da masu imani. Jama'a mun fahimta? Ba inda zaka zo ka je yana maganan zai taimaki musulmi.
Allahu akbar.
Thumma nunajji rusulana wallazina amanu.
والذين آمنوا كذلك حقا علينا
Nunjil mu'min. Thumma nunajji rusulana wallazina amanu. Allah ya ce za mu tseratas da manzanninmu da masu imani. Sai ya ce kazalika haqqan alaina, ai hakki ne akan mu, nunjil mu'minina, mu ceci mu'minai, mu tseratas da mu'minai. A wani ku ya ce walan yaj'alallahu lil kafirina alal mu'minina sabila.
على المؤمنين
Allah ya ce walan yaj'alallahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ya ce bazan taba ba da dama makafirai akan mu'minai ba. Amma inda kawai don ku musulmai ne, giyan da za su yi tare da ku za su kwankwaɗe, karuwansu tare da ku za a nema, duk abin da za a yi tare ne a nan sai ku yi abin da yake gaba gare. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Idza tabaya'tum bil'ina wa akadtum adnab al-baqar wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihada sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Annabi ya ce idza tabaya'tum bil'ina, idan kuka fara harkan saye da sayarwa da riba a ciki. Idza tabaya'tum bil'ina, in kuka fara harkan cin riba, bai'ul ina wani nau'i ne na harkar riba da ake yi cikin dabara. Mutum ne zai zo neman bashi, ya ce yana so a bashi bashin 100,000. Sai a ce to 100,000 nan babu su a hannu, amma ga siminti inda za ka ɗauka za ka iya sayarwa ka in ka samu ka dawo mun da kuɗina. To in ya ɗauki simintin kuma shi ɗin sai ya sayi simintin a farashi ƙasa da farashin da ya sayar mishi. Kaga ai riba an mata indirect ne, amma an ci. Yanzu ya bashi kuɗin ne kawai ya ce ƙaro mun, sai ya bashi mashin ya ce za ka iya sayarwa. To in ya je sayarwan kuma shi sai ya saya. In ya sayar mai a 500,000 ne sai ya saya a 450,000. Tunda ya san matsalarsa ai ba na hawa mashin ba ne. To in ya zo dawowa sai ya kawo 500,000. Annabi ya ce in dai za ku ci riba, wa akadtum adnabal baqar wa raditum bizar'i, za ku mai da hankali akan kiwo, noma da kiwo shine a gabanku. Wa taraktumul jihada, ku bar jihadi, ku bar hidima don ci gaban addinin Allah. Sallallahu alaikum zullan, Allah zai dora muku wani irin kaskanci, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum, ba zai daga kaskancin ba sai ran da kuka dawo kan addini. A wani guci tada'a alaikumul umam, annabi ya ce kafirai da su muku rina. Yace yadda ake sa abinci a gaban maciya abinci, kowa ya faci inda yake so, annabi ya ce kafirai da su muku haka. Saboda haka Allah na shiga hidimar ku ne lokacin da kuka tsaya mishi, shine in tansurullaha yansurku. Amma kana musulmi kai ne sani, kana musulmi yankan aljihu, kana musulmi kidnapping, kana musulmi komai, duk abinda ya bambanta ka da shi arnin kawai sunan, duk aikin da yake yi kana yi. To ya Allah zai shiga cikin sha'aninka? Babu. Saboda haka Allah yana magana da masu imani. Allah yana magana da masu imani, zai taimake su, zai kawo musu ɗauki, zai shiga cikin al'amarinsu, zai zama gatansu. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum.
الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Zalika bi anna Allah maula allazina amanu, Allah ya ce Allah shine gatan masu imani, wa annal kafirina la maula lahum. Allah ya ce kafirai ba su da gata, su da barbarun su kawai shine gatan su. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan ƙwarai, lahum magfiratun, suna da wata irin gafara a wajen Allah, wa ajrun kabir, da kuma babban sakamako. To sai Allah ya ce
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Da na karanta allazina kafaru lahum azabun shadid wallazina amanu wa amilus salihati, iya abin da na gani akan wannan aya, in za mu yi kwana 10 za mu iya kare su mun gama bayani akan shi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Shine wani yake cewa ai bara an yi karatu a suratul Fatir bana, ai inda a shekara 10 kullum suratul Fatir ne, kullum zaka ji karatun sa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
In duk malamin da suke tafsiri a Najeriya za a ce kowa ya ɗauki suratul Fatir, in ka je ka ji tafsirin wannan, in ka ji na wannan, zaka ji abin da ya fito da shi wannan bai fito da shi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya ƙara basira.
Haka ne mansa. Yanzu ka ɗauki farkon sura, mun yi magana akan alhamdulillahi fatiris samawati, iya abin da muka takaita akai shine Allah ne ya kaɗaita da yabo da godiya da lafazin alhamdu. To inda za mu sake dawowa baki mu karanta alhamdu, Mu ajiye wannan layin mu dawo kuma in ka ci abinci ka ce alhamdulillah zai faru.
Allahu Akbar.
Ba an ce alhamdulillah faɗi da samatu ba? To ai duk ba mu yi wannan bayanin a wannan ba. To in ka ci abinci ko ka sha ruwa ka ce alhamdulillah, yana daga cikin abin da Allah ke sa hannu yanzu ya ce ya yarda da kai. Ka ci abinci ka ce alhamdulillah. Inna Allah la yarda anil abdi an ya'kula al-akla aw yashraba sharba. Allah na yarda da bawa. Ba muna neman yardan Allah ba? Radiyallahu anhum wa radu anhu. To in ka ci abinci ka ce alhamdulillah, ko ka sha abin sha ka ce alhamdulillah, to wannan layin ka kwata-kwata ma ba mu ma taɓo shi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Banda lafazin alhamdu da yake shiga cikin tasbihi, to shi inda za a ce shi kadai a yi bayanin, a sake ɗauko suran daga farko, duk bayanan da aka yi zaka ji wani sabon bayani ne bayi da alaka da wancan bayani. Ai shi Qur'ani ba ce wai an maimaita.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Jarida ce in ka karanta ta sau ɗaya ka sake karanta ka ji ba daɗi.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Inda yanzu akwai malamin da yake tafsirin suratul Fatir, shi kuma ka je ka ɗauki nashi, zaka ji bayaninsa bayi da alaka da namu.
Allahu Akbar.
Kuma duka ilimin aka bubbugo da shi aka fito da shi. Ai maganan Allah ne. Tun shekara dubbai ake tafsirin har yau ba a kure shi.
Allahu Akbar. Allah ya ƙara basira.
To ai maganan Allah ne. Akwai wanda ya isa ya kure maganan Allah ne?
Na.
Haka za a yi ta yi har tashin kiyama. Ran da wani kuma ya zo ya zauna ya fallo ta, sai ka ji kuma sabuwar tafsiri.
Allahu Akbar.
Kuma shi ma bai isa ya kure abin da ke ciki na ayoyin Allah ba.
Allahu Akbar.
Allah ya ce, afa man zuyyina lahu su'u amali, yanzu wadda aka ƙayatar mishi da mummunan aikinsa, fara'ahu hasanan, ya gan shi a matsayin abu mai kyau. An dawo kan shaidan kenan ko? Dama ai ya faɗa a gaba ga Allah, mun karanta. Qala rabbi bima agawaitani la uzayyinanna lahum fil ardi.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
To yayi alwashi a gaba ga Allah. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, bima agawaitani, saboda tabar da ni da kai, halakar da ni da kai, la uzayyinanna lahum fil ardi, Allah zan kayatar musu da saƙon Allah da kafirci a bayan ƙasa. Wala ughwiyannahum ajma'in, zan halakar da su baki ɗaya. To shine a nan sai Allah ya ce afa man zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wadda aka kayatar mishi da mummunan aikinsa, fara'ahu hasanan, ya fara ganin abun mai kyau ne. Allah ya ce yayi daidai da wanda yake tsaye akan shari'a, wanda yake kallon mummuna a mummuna, kyakkyawa a kyakkyawa. Daga ran da kaga wani abu da saƙon Allah ne, kai ka gamsu, ka yarda saƙon Allah ne, amma yana burge ka, to wannan tarkon ta kama ka. Daga ran da ka san wani abu saƙon Allah ne amma yana burge ka, wata ko kaya za ta sa ta yi dress irin wadda Allah da manzon Allah ba su so, irin ta shi kuma yake burge ta. Ita kanta ta san shigantan Allah baya so, ta san shigantan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai so, to amma ita kuma ba za ta yi wanka mai kyau ba sai ta yi wannan. To an ƙayatar mata, alƙawarin shedan kenan ya kama ta. Wani aski wannan da kaga aski irin wadda Allah bai so, manzon Allah bai so, shi kuma irin askin da yake burge shi. To daga ran da kaga abun da ka san saƙon Allah ne, kuma wannan abun shi yake burge ka, to wannan tarkon ya kama ka. Shi kuma shaidan na daga cikin hanyar da yake bi ya maka shigo shigo ba zurfi. Wannan mummunan abun da Allah bai so, abun da Allah bai so, ai mun karanta yadda ya faɗa gaba ga Allah. To zai yi ta ƙayatar da abun, ya yi ta ƙayatar da abun, ya yi ta ƙayatar maka da abun har ka gamsu da abun. Har ka gamsu da abun. Akwai wadda wannan zina da kaga zina wannan, inda za a samu mutumin da ya manyanta zai ce shi tun da yake a duniya bai taɓa zina ba. Akwai wanda suke cewa baka mori kuruciyarka.
Gaskiya ne.
Eh, baka mori kuruciyarka ba. Saboda haka zinan shine moran kuruciya. A baka bata kuruciyarka ba ne.
Sosai. Gaskiya.
Haka ne, haka ne. To shedan ke ƙayatar wa mutane munanan ayyuka. Saboda haka daga lokacin da kaga wani abu sabon Allah ne ya fara burge ka, wallahi kai sauri ka nemi tsarin Allah kuma ka sa shamaki tsakaninka da wannan. Ka sa shamaki tsakaninka da wannan. Duk al'ummomin nan da kaga an halakar da su, wallahi shedan abin da ya musu kenan. Ɗaya bayan dukkansu, dukkansu ɗaya bayan ɗaya. Zai zo ne ya zauna ya ƙayatar da abun, ya ƙayatar da abun. Kai in ma baka gama gamsuwa ba, irin kana da ɗan ƙarfin imanin nan, to sai kuma ya nuna maka wata kunu min ba'dihi qauman salihin. Ai zaka iya tuba. Haka ne, haka ne, haka ne. Ko laifuffuka wannan da kake gani yana daga cikin abin da mutane ba su shi shedan in zaka buɗe wayar ka kalli wani abu, abin da mutane ba su gane ba, idan ka kalli alfasha ko batsa, to lokacin da ka kallon idonka yakan yi sebin abin da ka ganin a zuciyarka. Idan ka yi wasa nan gaba, wallahi baka isa ka motsa ba sai ka ga wannan. Ba wai in ka rufe wannan din ya tafi ba kenan, yanzu wadda kuma yake cikin memorin ka shi zai ci gaba da addaba.
Inna lillahi wa inna.
Kallo, annabi ya ce kifiya ce ta shi wadda take da mugun yaɗi. In dai za ka kalla, to kar ka ɗauka duk lokacin da kake so kuma za ka bari. A'a, duk lokacin da ka kalla kana saving ɗinsa a memory, kana ajiye shi. To duk ran da abun ya tashi kuma abun sai ya dawo. To haka ya ta musu. Wa Adam wa Thamuda wa kad tabayyana lakum min masakinihim.
تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Kaji ko? Har Fir'auna haka ya je saka mishi. Na'am.
وقارون وفرعون وهامان.
Dukansu almajiransa ne.
ولقد
Eh, dukansu almajiransa ne. Eh.
فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Allah ya ce wa Adan, Adawa, wa Thamuda da Samudawa, wa kad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce to ai ga sashin gidajensu ya bayyana gare ku. Sai Allah ya ce wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Shaytan ne ya kayatar musu da munanan ayyukansu. Ce musu ai abu kaza idan an yi kaza ne. Je ai mun yi bayani yadda yake zuwa da abu. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, sai ce fasaddahum anis sabili, sai ya kange su daga hanyar Allah. Ai dama ya faɗa a gaba ga Allah, la aqudanna lahum siratal mustaqim, zan datse hanya madaidaiciyar. Wa kanu mustabsirin, Allah ya ce kuma suna da basira da za su iya ganewa, amma sai ya saka musu waɗannan abubuwa. Duk rikicin da aka yi da su Annabi Salihu da su Annabi Hudu, shi ya je yake saka musu yadda za a yi faɗa. Wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana, ya ce to da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana duk shedan ya musu wannan saka. Jama'a mun fahimta? Wancan kissa na Suratul Naml, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah.
يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Bautar rana suke yi. Wajadtuha wa qaumaha, alhuda huda ya ce na samu matar da ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna bautar rana ba Allah ba. Sai ya ce wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ne ya kayatar musu da waɗannan munanan ayyukansu. Fasaddahum an sabili, ya tsare su daga bin hanyar Allah. Fahum la yahtadun, saboda haka ba su kan shirya. Ni jama'a muna fahimta? Shi ya tsara musu. Saboda kana zaune a wani waje kai kana ganin kamar kai dattijo dattijo ne. Shi damuwansa ka mutu a gun. Wata ran a ce an je ɗauko gawanka a bayan gari. Shi iya abin da yake so kenan. Kai kana ganin ai kana kaza kana kaza. Duk wannan sake-saken yanzu ƴan uwan Annabi Yusuf da suka tashi kashe Annabi Yusuf ba shi ya saka musu.
Ya ce musu kuma ku yi daga baya ku zo ku tuba? Amin. Su Abu Jahali shi ya kai su Badar. Shi ya kai su Badar. Wallahi ana mitin. Shi ya kai su Badar. Abba malam. Eh, shi ya kai su yaƙin Badar. Duka a ranan aka zub da jininsu. Zaratan makiya Allah mutum 70 aka zub da gawansu a Badar. Aka kama mutum 70. Wallahi shi ya kitsa musu kawai a tafi Badar. Suna mitin ana tattaunawa, sai gashi ya zo a cikin sura ta Suraqatu ibn Malik. Wani babban jagora ne. Kamar kai ne a ce kuna wani mitin da a yi wani aiki ko za a shiga wani ƙauye da'awa ko wani abu, sai wani ya zo muku a sifar mai kuɗi na ƙasarku ko kuma na garinku, sai ce a shirya tafiya kawai, ba za ka shirya tafiya ba. Kawai sai ya zo musu a sifa, a sura ta Suraqatu ibn Malik. Shi kuma dama yana cewa kawai a komai dama kawai duk za a shirya, inda kuɗin kaljun kama ka ajiye kawai shi zai ɗauki nauyin komai. Kuma wallahi da tawagansa na shaidan ya zo. Aka zauna aka yi mitin. Ya ce musu ba komai, a wuce a tafi. Ayi wallahi fita a makkansu na ƙarshe. Za ka tuna ayan suratul Anfal?
وإذ زين
Eh.
الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم
Shaidan, shaidan.
إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Allah ce ka tuna lokacin da shaitan ya ƙayatar wa Qurayshawa munanan aikinsu. Wa qala, ya ce musu, la galiba lakum al-yawma minan nas. Yau duk duniya in da su haɗu ba za su iya yakan ku ba. Wa inni jarul lakum, ya ce ina tare da ku. Wallahi shi Suraqatu ibn Malik din sai da ma aka gama yaƙin aka dawo aka ce ai kai ka ja mana, ya ce to ni ban san ma kun tafi ba.
Allahu Akbar. Allahu
Wallahi ce shi ne san ma an tafi ba.
Allahu Akbar.
Amma kun gane yan uwa, shi Suraqatu bin Malik da aka shiga sifar san kamar mai kuɗin da aka ce zai ɗau nauyin ku, sai kun je ma an gama komai, ce to ai ban da labari ma, kuma gashi har da shi aka zauna miki.
Na'am. Allahu Akbar.
Wa izayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Allah ya ce ka tuna lokacin da shaytan ya kayatar musu da munanan ayyukansu. Wa kali ya ce musu la galiba lakum al-yawma minan nasi, ba wadda zai yi galaba akan ku yau daga cikin mutane. Wa inni jarul lakum, ya ce ina tare da ku. Falamma tara'atil fi'atan, lokacin da zuga biyu aka haɗu, ga muminai ga kafirai, waɗannan suna kallon wannan, waɗannan suna kallon wannan, na kasa ala aqibaihi, sai ya sa ribas, sai ya fara baya baya. Wa qala, ya ce inni bari'un minkum, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, ya ce ina ganin abin da ba kwa gani. Ka san a Badar wato tawaga tawaga Allah ya dinka saukar da mala'iku, har mala'ika Jibril ya yi yaƙin Badar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati.
أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Baci na farko da aka saukar mala'iku 1000 a suratu Ali Imran, Allah ce za a sake sauko da 5,000.
Akbar.
ولقد نصركم وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين
Alan yakfiyakum
أن يمدكم ربكم
bi kamsati alaf
آلاف من
To shi kuma shaidan kun san ai ya zauna da mala'iku, saboda haka ya san su.
Allahu Akbar.
Ya san su. Saboda kawai amma dai ya bar wayannan matsiyatan a wajen.
Allah.
Eh, kawai da ya ga su mala'ika Jibril duk ya san su. Na kasa ala aqibai, sai ya fara baya baya yana fita a taro. Wakali ya ce inni bari'un minkum, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, ya ce ina ganin abin da ba ku gani. Inni akafullah, ya ce ni dai ina tsoron Allah. To amma su da ya ce musu la galiba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum, ai ya ba su abu. Kuna fahimta? To yanzu wani haka ana tada appointment, in an sha ruwa ina zuwa, shi zai kai ka. Allah, duk wannan shirye-shiryen in an sha ruwa zaka je ka same ta kaza kaza kaza, shi zai kai ka.
Gaskiya ne.
Ka je ka cinye azumin ka a wajen. Haka ne.
Allahu Akbar.
Ah, to in aka yi mummunan aiki, annabi ya ce a bi da kyakkyawan aiki, kai ka yi kyakkyawan aiki ka bi da mummunan aiki, ai an yi asara.
Amin.
Wa atbi sayyi'atal hasana. Lokacin da mutum yayi ba daidai ba, ya tuba ya gyara yayi kyakkyawan aiki, kai kuma ka yi kyakkyawan aiki sai ka zo ka bi shi da mummunan aiki. Haka ne, da yawan mutane ina gaya maka watan Ramadan ɗin, watan Ramadan ran sallah wallahi da karuwai suke wuni. Ran sallah da karuwai suke wuni. Haka ne.
Subhanallah.
Ka yi azumi 30 a Ramadan, ka je ka yi buɗe baki da zina. Wani ran sallah, ran sallah da karuwa zai wuni. Haka ne. To duk shedan ke shirya maka wannan abu, kuma wallahi iya damuwarsa a ce an ɗauko gawanka ka mutu da karuwa a hotel. Shi ta kai mishi kun rabu lafiya da shi. Kai kuma can ta je ta ƙare maka da Ubangijinka. Ai ko a filin alkiyama ai yana faɗa.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, bayan an yi hisabi an gama komai a filin alkiyama, to shaytan zai yi jawabi wa jama'arsa, zai ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya. Idan kun yi imani kun yi aiki mai kyau ga sakamakon da zai muku. Wa wa'adtukum, ni kuma na muku alƙawari, fa aklaftukum, to gashi na saba muku ban cika alƙawari ba. Ko giya ko wiwi ko sigari kaga mutum na sha, wai yana so ya samu dama dama ne. To a ina dama dama? Ina za ka samu kwanciyar hankali? Ina kwanciyar hankalin yau sai ka sha, na gobe ma sai ka sha, na jibi ma sai ka sha. To ai yawan shan ma rashin kwanciyar hankali ne.
Sosai.
Saboda ka wani abu ne da zai zama sanadiyar taɓewarka a duniya da lahira, sai ya saƙa maka za ka samu sauƙi da shi. So idan ka biye mishi ka je ka sha taban, ka sha wiwi, ka sha kaza, ka sha kaza, a anguwarku kawai kimarka da za ta zube ko bashi ka nema ba da a baka ba. Yanzu ka samu hutu?
Allah ya saka.
Amin. To haka zai yi ta saka. Ya ce to na saba alkawari. Ma kana liya alaikum min sultan. Ya ce amma ba da ƙarfin tsiya na sa ku kuka yi waɗannan abubuwan.
Illa an da'autukum fastajabtum li, ya ce da'awa na yi kuka amsa mini. Fala talumuni wa lumu anfusakum, zai ce kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki, ya ce bazan iya muku komai ba, bazan iya ceton ku ba, ba za ku cece ni. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, kuma na kafirce ma duk hada ni da Allah da kuka yi, ya ba ku umurni kuka kibi kuka binawa, ya ce to ba ruwana. A filin alkiyama yake wannan jawabi. To duk wannan abin da yake saka maka zai barka a ruwa. To duk al'ummar da kaga ta taɓe, wannan alwashi da yayi, qala rabbi bima agawaitani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in, dama ya ce zai kayatar. To ka kiyaye kanka. Duk lokacin da ka san abu ba kyau, ka ji abun kana yunkuri, wallahi shi yake saka maka. Kuma iya abin da yake so ku rabu shine irin rabuwan da suka yi da Adawa. Ai kun ga yadda aka rabu, irin rabuwan Samudawa, irin yadda ya ma Fir'auna da Hamana da Karuna, irin yadda ya ma Qurayshawa a Badar. To haka kai ma yake so ya maka. Duk wannan abun ne ce maka to ai an zalunce ka, an danne muku hakkinku, kawai ka ɗauki makami, sai ka ɗauki makami ka je ka fara kan mai uwa da wabi. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce fa inna Allah yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Allah na batar da wanda ya ga dama, ya shirya da wanda ya ga dama bisa hikima irin nashi. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Allah ce kar ka tafiyar da ranka bisa bakin ciki a kansu. Ma'ana kar ka halakar da kanka a bakin cikin waɗannan kafirai. Ka yi wa'azi, ka yi wa'azi, ka kira su, ka kira su, amma ka sa ma kanka dole sai sun yi imani. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asaf. Fala'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Allah ya mishi wala tahzan alayhi. In kai ka wuce ka tafi, shiriya ba a hannunka take, kar ka halakar da kanka a kansu. To duk yadda baka so, ai akwai inda ake sai da giya. Wani kuma sana'arsa kenan, garinsu ne, garinsu ne, shine dilan ƙwaya a garinsu, mahaifarsa ne, shine dilan shigo da wiwi mahaifarsa. Matasan gargarinsu ne za su sha. Ana bukatan mahaddata alkur'ani, ana buƙatar likitoci, ana buƙatar masu da'awa, ana buƙatar injiniyoyi, ana buƙatar komai. Shi kuma na shigo da wiwi garinsu ne. Allah ya ce inna Allah alimun bima yasnaun. Allah masani ne game da abin da duk suke aikata. Allah ce ina sani. Kuma inna rabbaka labil mirsad. Allah ce ina jiran kowa. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.